Gobara ta tashi a Faransa yanzu-yanzun nan, inda yanzu take cin garuruwa, inda yanzu ta gama da gari ɗaya, ta shiga cikin gari ɗaya. Kafin mu ci gaba, za mu so ku yi mana like, ku yi mana share ɗin wannan bidiyon, saboda waɗanda ba su san wannan labari ba saboda su sani. Yanzu ne muka samu wannan rahoto na cewa gobara ta kunnu wanda ba a sanya aka yi ta kunnu ba a ƙasar Faransa, wanda ta laƙume maƙudan miliyoyin kuɗi, inda ta cinye motoci, gidaje da kuma sauran ababen more rayuwa. Wannan gobara dai har yanzu tana ci, tana kan cinyewa, kuma an rasa ya za a yi da ita. Idan ba za ku manta ba, jiya muka kawo muku labarin yadda dai Turawan Yamma suke fuskantar barazana na masifu da yake shafar su, ambaliyar ruwa ne, girgizar ƙasa ne da kuma gobara. Inda jiya muka kawo muku labarin yadda ambaliya ya faru a ƙasar Europe, inda ya cinye shi ma garuruwa, gidaje suka dinga tafiya daga wannan waje zuwa wannan waje, inda aka yi asarar dukiyoyi bila adadin shi ma a kan wannan. Wannan ya biyo baya irin abubuwan da suke faruwa ne yanzu a duniya. Akwai technology da yawa da in ka yi wa mutum, shi ma zai iya ramawa ta ƙarƙashin ƙasa ba tare da ka san shi ma wasu dabaru ya yi amfani da su ba. To mai sauraro, za mu so ka ba mu ra'ayinka akan waɗannan abubuwan da suke faruwa na masifu-masifun nan da suke faruwa. Me ra'ayinka akan wannan abu? Rubuta mana a comment section, saboda comment ɗinka zai ba da citta akan wannan abubuwan da muke kawowa, wannan labaran muke kawowa. Da ba ku manta ba, labari ne yau muke da shi wanda a yanzu Faransa tana ci da wuta, an kuma rasa yadda za a yi a kakkashe wannan wutar da take ta ci.